Wato ina gaya maka, wasu marayu ne guda biyu. Mahaifiyarsa ta rasu, babansa kuma ya rasu. To, ka san a rayuwa ta ƙauye, a duk lokacin da aka ce maka an yi ruwa na shuka, sahiya tana yi, kowa zai tashi ya ɗauki iri, mai ɗaukar hatsi ya ɗauka, mai ɗaukar dawa, mai ɗaukar wake, mai ɗaukar maiwa, duk abin da za ka ɗauka ka ɗauka kai gonarka. So su waɗannan marayun sun kasance ba su da gona saboda ba uwa babu uba. Hasali abin da suke yi shine yadda suka ga kowa ya bar gari, saboda a irin rayuwa ta ƙauye idan aka yi ruwa kowa na barin gari ne. To haka su ma za su kama hanya, yadda kowa ya bar garin nan su ma su bar gari ba tare da wai sun san ma su cikin dajin nan me za su yi ba. A yayin da suke tafiya a kan hanya sai suke sauraron hirar wani baba wanda yana ce ma 'ya'yan shi, "Wallahi ku san abin da kuke. Idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. A lokacin da mu muka tashi, uwayenmu suna gaya mana su suna tashi aiki tun misalin ƙarfe 4 na asuba suke tashi su tafi wurin aiki. Sannan ba za su karya ba, hurata kuma za su karya da ita sai misalin ƙarfe 1 ko 12 na rana. Amma ku kun samu yanzu gashi da safe muke tasowa mu taho. Har kuke tsaya wai har ƙarfe 6 ta yi ba ku tashi daga bacci ba. Wannan wani irin abu ne? Gashi yanzu 7 muna kan hanya, wannan wace irin kumya ce? Ku sani a nan gaba ku ne manyan gobe. Ni da kuke gani tsufa za ni. Idan kuma na tsufa, ku za ku tayar lamarin gidan nan. Idan kuka yi wasa, ku sani rayuwa za ta yi muku wasa. Wannan jikin da kake gani da ƙahuwan nan da hannayen naka za su, wannan watar da kake kallo za ta tamuƙe. Wannan haƙorin da ke cikin bakinka za su zube. Ka sani duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka riƙa ci daga kanka, kada ka kuskura ka riƙa ci daga damtsenka. Idan ka kuskura kana ci daga damtsenka, to ka tabbatar da daga yanayin jinin jikinka har yanayin kamanninka har abin da kai baya, ba za ka gane kana ci gaba ba." Sai yake tambaye su, "Shin kun san abin da nake nufi da ka riƙa ci da ƙwaƙwalwarka ma tukun?" Sun ka ce a'a. Su waɗancan marayun suna ta suna saurare, suna saurare. Abin da nake nufi shine duk abin da za ka yi ka riƙa amfani da ƙwaƙwalwarka, karatun da kuke kuma ku dage, ku sani ni ba zan iya taimakon ku a gobe ba. Yadda kuka ga na taso ubana ya mutu, na iske babu shi. Kun ga dai aikin da nake yi, alhamdulillah. Amma ku sani kada ku araka da dukiyar da nake da. Domin duk dukiyar da nake da ba lallai ta muku amfani ba. Iya abin da zai muku amfani, abin da kuka koya, abin da kuka iya. Da zan mutu in bar muku naira miliyan 10 10, wallahi ku sani kuɗin nan ba za su taimake ku da komai ba. Hasali ma za su iya lalacewa domin ba ku koyi hanyar yadda za su yi toho ba. Iyaka kun koyi yadda za ku ci ne. Waɗannan marayun suna saurare sai suka riƙe wannan magana. Uban ya ƙara da cewa, "Ku sani, ku girmama na gaba gare ku, ku san mutuncin kanku, ku kada ku ɗauki abin wani, ku girmama manya, wanda a ƙasa gare ku idan kuka ga yayi ba daidai ba ku jawo shi ku nuna shi masa yayi ba daidai ba, sannan ku kiyaye shaye-shaye, ƙarya da neman mata. Waɗannan abubuwan idan ku kiyaye su insha Allah za ku zauna lafiya." Waɗannan marayun duk suna sauraron waɗannan abubuwan. Sannu sannu rayuwa tana ta tafiya, sannu sannu rayuwa tana ta tafiya. Marayun na ashe sun riƙe duka wa'azin nan da tsohon nan ya musu. Su kuma waɗancan da suna ganin ubansu ne kuma suna ganin suna samun shinkafa basmati, suna samun ƙamzo lahiyayye da kuli-kuli, ya ji kuli-kuli, ya ji salati, ya ji menene, ya ji garin kwaki, za su ke ganin ai kai abin da ubansu ya faɗi ma ai labari ne kawai, ya ci ya ƙoshi ne yake wannan labarin. Wannan marayun sai suka riƙe wannan magana. A kwana a tashi, a kwana a tashi, marayu harka ta buɗe. Suka sayi gida, kuɗi ya shigo. Sai suka ce to akwai wani baba da ya taɓa mana wani wa'azi tun muna yara. Wannan wa'azi da mu shi muka riƙe, Allah kuma mun gode ma Allah ka taimake mu. Za mu ware ranar da za mu je mu taimaki wannan baban. Wata rana an sauko daga juma'a ana cikin taron jama'a. Wato yara sun fake da mota a ƙauye ne, kuma a rayuwa irin ta ƙauye ana ta cewa wannan wani wasu waye ne, ga kuma abin da ake kira escort, irin masu take musu bayan sun sha kaki an to an to a su waye wannan, a ɗiyan marigayi Alhaji wani, a ɗiyan marigayi Malam Isa ne koko ɗiyan, a okay, ɗiyan malama marigayi ya wance ne, Allahu ha su ne, wallahi su ne. Kowa mamaki, gashi kuma juma'a. Shine suka zo suka aje mota, an ka ce ga takardun mota, ga kin mota, baba wannan mota taka ce, ga kuma mota an kawo cikar shinkafa da haka naka ne. Ce a shi abin da ya ɗaure mishi kai, wai me yasa suka taimake shi?
Ka san abin da yasa suka taimake shi? Da yake dai ka ji labarin da na fara, to wannan abun ne. Wato ya riga ya faɗi abin da ya kamata iyalai su yi amfani da shi kusan sama da shekara 20 da wani abu, amma 'ya'yan shi ba su yi amfani da na saboda sun koma shaye-shaye. A yanzu 'ya'yan nashi sun lalace. Daga cikin 'ya'yan nashi guda huɗu, guda biyu sun haukace, saura guda biyu, ko guda biyun ma ɗaya mace ne da ɗaya namiji. Ɗaya namijin ma ko shi yana nan, shi kuma duk ya rame, ya yi slimming. Kamar yadda nake gaya matasa ne, wallahi ku kiyaye shaye-shaye. Wallahi. Wallahi idan kana shaye-shaye, wallahi ba za a taɓa ɗaukaka da gaskiya ba. Wallahi idan kana shaye-shaye ba za a taɓa ɗaukaka mai hankali ba. Wallahi, wallahi, wallahi idan kana shaye-shaye ba za ka taɓa samun lafiya ba. Tunanin kanka da kanka, baka da time ɗin da za ka yi ma kanka tunanin kanka da kanka ma. Kai kan kanka baka da time ɗin kanka. So ni a gani na matasa ya kamata mu san me muke. Ni hukuli ne ta har ta so yasa na ce bari in yi advice ɗin mu domin mu san me muke. Saboda me? Wallahi mu ne manyan gobe. Mu sani sha ɗin nan akwai waɗanda su suna amfanuwa da lalacewar mu. An yi lokacin da ake gaya min wane ka daina, sai ina ganin duk wanda ya gaya min kamar maƙiyina ne. Sai daga baya ne na gane gaskiya. Kuma alhamdulillah a yanzu ni ina yaƙi da duk wani mai sha, duk da dai an ɗauki tsawon lokaci da na daina. Amma har yanzu ina jin ciwon me yasa na yi. Saboda tarihi baya gogewa. Duk lokacin da wani sanni aka ɗauki tsawon lokaci na bayan nan, in ya ganni a yanzu ma mamaki ke, wai ɗan ba ƙarya ne? A'a, shin ɗan ba ƙarya ne? Bari in ƙara riba da kyau. To ni ne. Ban so in kawo muku tarihin wannan ba, amma zan kawo muku ne saboda in hamzartar da ku. Ina ga ina da ubannin gida a Kano, ɗan Lemi kaman a Ƙaraye. Wasu sun san sadda ni kamar su a Nijar da sauransu. Duk da ba ina wajen tona maka yana asiri ba ne. Ina faɗi ne saboda gaskiya ce, kuma sai na faɗi. Gaskiya ne. Ya kamata mu guji shaye-shaye. Wato in ƙare muku wannan labarin 'yan uwana, shine suke cewa ka tuna wata rana kana ma 'ya'yanka faɗa kake ce musu su yi kaza, su yi kaza. Suka ce babu, wallahi wannan abin da ka faɗi wallahi shi muka riƙe, na rantse da Allah. Wannan abin da shi muka yi amfani Allah ya taimake mu. So kun ga ma'anar duka wannan dai labarin nake son kwatanta mana. Su ba su da iyaye amma sun yi amfani da abin da mai an ka faɗa ma waɗancan suka ci gaba. Akwai abin da ba sai an gaya maka ba, kai kan kanka ma ya kamata ka gane cewa kai wannan abun baya taya daidai. Kan kanka ya kamata a ce ka gane wannan. Ka sani lokaci ho baya jira. Wallahi idan ka kuskura ka yi amfani da dama ka ɓata ma kanka lokaci, za ka yi da na sani wata rana. Yadda ka ga kowane sakan yana taya baya dawowa, haka rayuwa duk da ta ba za ta dawo ba. Kada ka koma kana da na sani a lokacin da da na sani ba za ta yi maka amfani ba. Ka sani, ka yi amfani da lokacinka. Ka bar ganin cewa wai kai ɗan wani ne, a yanzu kuna da dukiya, kuna da kuɗi, ka tsaya ka nemi ilimi. Alhamdulillahi karatuna bai wani nisa ba, amma na tabbatar da a yanzu abin da nake ji a cikin gwangwanin kan nan ba dai cika gaba ba. Amma alhamdulillah duk na san dai ɗan karatu na baki na SS3, kuma inda ga hali ga kuma dama, wallahi zan so in koma makaranta. Dan saboda a yanzu ne nake jin idan na koma makaranta irin, hey, ba za ku gane me nake nufi ba. Duk yadda zan kwatanta muku a nan ba lalle ku fahimci me nake nufi ba. Amma wallahi da a yanzu ne nake ji yadda nake ji a lokacin nake makaranta, gaskiya da na yi ɓanna. Wallahi duk da ma a lokacin dai alhamdulillah kan na ja, amma a yanzu ne nake jin kaina yana kawo wutar da wallahi. Hey. Abokina, idan kai ɗan makaranta ne, idan kuma a gidanku kake, misali kana yin kasuwanci, idan kuma ba ka yin kasuwanci sana'a kake, idan aikin ƙari kake, to duk abin da kake ka tsaya ka riƙe shi da zuciya ɗaya. Wallahi ka sani lokaci baya jira kuma ba zai taɓa jira.